Ta gaba uwa tana cewa, shin Allah ya gata malam, menene hukuncin zuwa ta'aziyar mutumin da ya kashe kansa?
Bari in tambaye ku, wanda ya kashe kansa musulmi ne ko kafiri ne? Wace ce ta ce musulmi ne? Wace ce ta ce kafiri ne? Ya kika daga hannu kuma kika sauke mu? Wanda ya kashe kansa musulmi ne, ba kafiri ba ne ba. Musulmi ne mai sabo, ba za ta ya kafirta ba. Musulmi ne mai sabo, ba kafiri ba ne. Ya kamata ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Yanzu idan mutum ya kashe wani, ba kanshi ya kashe ba, sai ya kashe wani, kisan kai da ya kashe wani, shikenan ya fitar daga musulunci tunda ya kisan kai. To bai bambanci tsakanin wancan ran da ya kashe da ransa kuma shi? Duk ba rai ɗaya ba ne ba? Rai ɗaya ne. To ta yaya a can ya zama musulmi ne ya zama kafiri? Ku fahimta cewa kasancewar mutum ya kashe kansa ba kafiri ba ne, musulmi ne, sai dai musulmi mai sako, musulmi mai mummunan laifi, mai babban zunubi. To musulmi mai babban zunubi ya halatta a roƙa masa gafara ko bai halatta ba? Ya halatta. In ka tabbatar da musuluncin mutum, to dole ka tabbatar da halaccin yi masa addu'a da roƙa masa gafara. In ko kace ba za a yi masa addu'a ba za a roƙa masa gafara ba, to wannan ya nuna shi ba musulmi ba ne ba. Duk musulmi ko mun sabansa ya halatta a roƙa masa gafara, amma idan mutum kafiri ne ba za a roƙa masa gafara ba. Kun fahimci wannan? To sai mu dawo mu ce mutumin da ya mutu da mummunan sabo halal ne a roƙa masa gafara. Kun ga ba ta aka wajibi ba, halal ne a roƙa masa gafara. Yi masa sallah roƙon gafara ne. Zuwa yi wa ƴan uwansa ta'aziyya a ciki akwai ɓangare na lallashin su da kuma roƙon gafara a gare shi. Ashe ya halatta dan an yi. To sai dai abin da malamai suke cewa shine dukkan mutumin da ya kashe kansa ko kuma ya mutu akan wani mummunan aiki, to ba za manyan mutane kamar manyan malamai mashahurai da ake gani da mutunci ba za su zo wajen yi masa sallah ba, ba za su zo wajen a ɗauki gawarsa a je a binne da su ba, ba ma za su zo wajen ta'aziyar ba. Sai a har haɗo waɗansu mutane irin 'yan ƙwaya-ƙwaya, irin area boys nan zo su yi sahu, sai ba mu iya sallar ba, a ce ku fara daga yau, ko da ba su iya sallar gawar ba. Amfanin wannan dan ya zama gargaɗi ga mai laifi irin nashi, nan gaba kar wani ya sake. Su malaman in za su yi masa addu'a sai su yi masa a sirri a gida, wani Allah jikansa, ya Allah ka jikan wani, amma a fili ba za su yi mishi ba. Me hikimar haka? Da'awa. Saboda idan mutum ya zo yana fasikanci yana barna kuma ya zo ya mutu, a ga manyan malamai duk an zo wajen mutuwarsa da suna wani ma yana kuka na munafunci da rawani. Abinda wannan ke nunawa ya je duk mai wannan barnar yayi ta yi, malamai sun roƙa masa gafara, ko ma kira abun ba laifi kenan tunda malamai sun tabbatar da shi. Amma a ce malam zo ka je, ce ba zan je ba, sai nesa a ce mutumin da yake ya mutu yana shan giya, dan me zan je in yi masa tafiya? Mutumin da aka ce buguwa ya ja mota, mota ta kubuce ta faɗa rami ya mutu, dan me zan je? Ni ba zan je ba, sai dai ku je. Ina fata an fahimta. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da inda malamai za su ɗauke shi salo ne na tarbiyyar mutane. Tarbiyyar mutane. Wato harkar aure da harkar mutuwa suna da tasiri wajen gyara al'umma in an yi su yadda musulunci ya ce.